إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wataala godiya mai kowa mai komai da ya sake haɗa mu a wannan guri mai tarin albarka, bakin fadar mai garin Arlit, Alhaji Haruna Sanda. Allah subhanahu wataala ya ƙara masa lafiya, ƙara masa imani, ƙara wa rayuwarsa da zuri'ansa albarka. Ba don komai ba sai don halartar gayyata ta wa'azi na ɗan uwa da Allah subhanahu wata'ala ya bashi karuwa ta aure. Ya gayyaci ‘yan uwa cewa a zo a tunatar game da abin da ya sauwaka na wannan addini namu mai falala, addinin Musulunci. Muna addu'a yadda Allah ya tara mu a nan, Allah ya tara mu a aljanna baki ɗayan mu, fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Wannan aure da ya dalilin haɗuwar mu a nan, muna addu'a Allah ya sa masa albarka. Allah subhanahu wataala ya haɗa hankulansu, Allah ya ba su haƙurin zama da juna, Allah ya ba su zuriya ɗaya ba. Dan uwa da suka gabace da malamai tun daga Malam Suleiman yana zuwa yana karewa, ban ji maudu'in da ya tattauna a kansa ba. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Abin da ya tattauna ya yi magana a kansa, Allah ya sa ya amfanar da mu, ya amfanar da musulunci da al'ummar musulmi baki ɗaya. Malamin da ya biyo bayansa, Malam Ismail, ya yi bayani akan wani maudu'i mai matuƙar muhimmanci, maudu'i da ya shafi fitintunu irin na mata, fitina irin ta mata. Alal haƙiƙa, jarrabawa da fitina ta mata tana daga cikin mafi girman fitintunu da suke addabar ɗa namiji a wannan rayuwa da muke ciki. Wa kamin abin ya faru, manzo Allah ya yi ishara zuwa ga wannan. Manzo Allah yake cewa ban bar wata fitina a bayana ba wata ita ce tafi cutar da maza, ita ce tafi cutar da maza kamar mata. Ita ce mafi girman fitina. Galibi abubuwa da suke faruwa da fitintunu, kaga namiji ya ji yayi sata, ko kaga namiji ya ji yayi fashi, ko ya zama ɗan ta'adda, ko ya zama mushriki, ko ya zama ɓarawo, ko ya zama mashayi, ko ya zama mai cin amana, ko mai saba alƙawari, yawanci mata ne suke janyowa. Wannan abin da ya yi so yake ya samu abin da zai je gamsar da wata ƴa mace, ya burge ta don ta so shi ko ta aure shi ko ta ci gaba da yarda da shi a matsayin mijinta. In kaga mutum yana neman kuɗi, to yana yi ne saboda matansa, saboda iyalinsa. Da mai nema ta hanyar halal da mai nema ta hanyar haram, duk abin da yake faruwa kenan. To sai zama ita ce mafi girman fitina. Bayan wannan kuma su fito suna addabar mutane, kamar da malam yayi bayani, da yanayin shigarsu, yanayin suturarsu, suna fitinar 'ya'ya maza. Musamman yanzu in ka shiga TikTok, social media na zamani, kana buɗe TikTok ko Facebook ko Instagram ko wani shafi daga cikin shafukan sada zumunci, ba abin sada zumunta, ba abin da zaka gani sai mata galibi, musamman idan kana bibiyan su. Da su wannan kafafen galibi suna turo maka abin da kake yawan kallo ne. In kana yawan kallon wa'azi, da wuya kaga wata mace, sai can ba a rasa, wa'azin kawai za ka yi ta gani. Amma in kaga ana ta turo maka mata, to su kake kallo, don suna lura da me kake yawan kallo, to shi ake yawan turo maka. To da wannan sai a yi ta fitinar imanin mutum da zuciyarsa, a tada masa sha'awa ya je ya aikata abin da ba daidai ba. Duk wannan yana faruwa. Da abin da shi mai gabatarwa Malam Hamma ya magana a kai na rashin kunya da Allah ya jarabi matan zamani da shi. Ba sa shayin ɗa namiji, ba sa gudun ɗa namiji. Ta ga damar ta rungume ka, ba ta damu ba.
In dai ka taho ta taho, sai dai kai ka kauce mata. Kuma abin mamaki, wannan har Makka da na je na ga wannan matsalar. A cikin Ka'aba sai dai kai ka jaye jikinka daga jikin mace, amma ita ba ta jaye jikinta daga jikinka, sai dai ta ƙara nanike maka. Sai ta duba ta ga kai namiji ne, sai ta ƙara nanike maka, sai dai kai ka jaye jikinka. Ba san wace irin fitina ce take damu su. Ya mace da aka santa da kunya, in ta ga maza ta raɓe, ta kau da kai, tana dan dukarsa, tana dukarsa kanta, tana jawo mayafi, tana rufe fuska, banda matan zamanin nan. Sai ta ga maza ne za ta fara tada rashin kunya, tana motsa jikinta da ƙarfi dan a gani, dan a ga jikinta. Ba sa shayin maza ko guda, ba ta jin kunyar ta gaya maka magana, ba ruwanta, komai girman ka komai hurhurarka. Wannan duk yana daga cikin fitintununsu da manzo Allah ya mana ishara. Allah ya kare mu daga fitintununsu, mu ma kuma Allah ya kare su daga fitintunun mutum da mu ma muna da irin namu jarabawa. Malam Ismail, Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi. Abin da zan yi magana a kai a ɗan takaitaccen lokaci da muke da shi, shi ma wata matsala ce da na hango. Galibi da aka ce a yi wa'azi, to naka yi ta tunani wace matsala ake ɗan fama da ita don a yi magana a kanta. Ya zamo an yi abin da ake cewa zamanin abu a yi shi, ko a yi magana a kan abin da yake wa mutane ƙaiƙai. To sai na fahimto mutane suna da matsala ta ɓangaren azkar, suna da matsala ta ɓangaren azkar, zikiruruwa irin wanda manzon Allah ya karantar, zikiruruwa irin wanda shari'a ta karantar, mutane ba su damu da su ba. Wannan matsalar da suke fama da ita ta rashin sanin azkar da iya su da kuma yin su a lokacin da aka ce a yi su, shi ya janyo karuwar wasu matsaloli a cikin mutane, banda fitinar mata. Ita kanta fitinar mata ɗin tana da alaka da ƙarancin zikiri. Idan mutum ya zamo yana yawaita zikiri, to irin wannan fitintunan ko sun zo ba za su cutar da shi ba. Matsantsarin shaidanu suna nan suna ta'addabar mutane, cututtuka suna nan suna ta'addabar mutane, matsalar kasuwanci suna nan tana nan tana ta'addabar mutane, matsalar tsaro tana nan tana ta'addabar mutane, da sauran matsaloli ga su nan iri-iri. Wa'annan azkarkin da manzo Allah ya karantar su ne maganin wa'annan matsalolin, amma mutane ba su sani. To sai mutane suka guje su, sai suka je suke neman maganin matsalolinsu ta hanyar bokaye da 'yan tsubbu, bokaye da 'yan tsubbu, mazansu da matansu, musamman mata. Tana shiga matsala tsakaninta da miji, wajen boka za ta je. Yana samun matsala a kasuwanci, wajen boka ko malamin tsubba zai je. Yana samun matsala a siyasa, wajen boka ko malamin tsubba zai je. Yana samun matsala ta rashin lafiya, zai fara tunanin an jefe shi ne, jifa ce, shiga gaba ne, an shiga gabansa. Sai ya fara neman bokaye da 'yan tsibbo, yana neman mafita a wajensu. Alhali cewa wa'annan ba za su samar masa da mafita ba, sai dai su ƙara dulmiya shi cikin matsalar, su kuma raba shi da abin da ya fi komai tsada a wajensa, shine imaninsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. To shi yasa nake so in yi magana akan azkar da muhimmancin azkar da kuma muhimmai daga cikin azkar kin mu san su don mu riƙe su da kyau. In ko muka yi haka, zaka ga rayuwarka ta canza daga yadda ka santa a yanzu. Allah ya babu ikon aiwatarwa. Ni'ima ta azkar da shari'a ta shar'anta mana ni'ima ce mai girma, domin Allah subhanahu wataala ya mayar da wa'annan azkarikin da za mu yi magana wata katanga ce, wata katanga ce mai ƙarfi daga sharrin shaitan. Wani sababi ne mai ƙarfi da yake samarwa zuciya natsuwa, yake kuma ɗaukaka wanda ya riƙo da zikiruruka, yake kuma kankarewa mai yin azkar zunubansa. Idan mutum ya riƙe azkar ya dage yana yi, da farko zai samu kariya da katanga daga duk wata fitina da wata jarrabawa da wata cutarwa irin ta shaidanu da miyagun mutane da sauransu, shaidanun aljanu da mutane. Sannan zai samarwa zuciyarsa natsuwa, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Zai daga darajar mai yin sa, kamar da hadisi manzo Allah ya tabbatar. Sannan kuma yana zama dalilin kankarar zunubi ga wanda ya dage da azkar yana yi. Musulmi a wannan rayuwa yana fuskantar fitintunu, Daga ciki har da wanda malam ya yi bayani, fitinar mata da sha'awoyi da suke addabar mutane, sha'awar mata, sha'awar kuɗi, sha'awar matsayi, sha'awar kaza, da shubuhohi da ake mamaye kwakwalen mutane da su. A zo maka da gurɓataccen addini a nuna maka shi ne mai kyau, ka kuma jahili ne ba ganewa za ka yi ba. Zo maka da cewa Bukhari da Muslim duka ƙirƙiran su akai, ba gaskiya ba ne, ba maganar manzon Allah ba ne, a zazzage su a gabanka, a kawo maka wasu maganganu na hankali da yake ka kuma ba hankalin gare ka ba, sai ka ji sun kama hankalinka, sai ka yadda littattafai irin su Bukhari da Muslim duka ba gaskiya ba ne, ba maganar manzon Allah ba. Ko a zo maka da shi'anci wanda ake zagin sahabban manzon Allah, ake wulaƙanta su, kuma ka yadda da wannan a matsayin addini. Wanda in ba kifewar ƙwaƙwalwa ba, ya za a yi haka ta faru? To irin wannan shubuhohin suna nan suna yawo, da abubuwan ban tsoro da suke yawo cikin al'umma, sihirce-sihirce, kambun baka, tsafe-tsafe da sauransu, da damuwoyi irin na yau da kullum saboda gafala. Mutum da duk ya gafala daga zikiri, to zuciyarsa za ta shiga cikin damuwa, don abin da yake samar mata natsuwa shine zikiri. To in ba ka yi, za ka shiga damuwa, ka rasa abin da yake maka daɗi. Ba a zage ka ba, ba a cutar da kai ba, amma ka rasa abin da yake maka daɗi saboda ba ka zikiri. Don haka bawa ba da wata hanyar tsira bayan gamdakatar daga Ubangiji, baya da wata hanya ta tsira sai ya dawo ya yi riko da Ubangijinsa, ya lazumci zikiroruwa da Allah subhanahu wata'ala ya karantar da mu a cikin Alkur'ani da Sunna. To menene zikiri? Idan aka ce zikiri, shine ma yutaqarrabu bihi ko ma yataqarrabu bihi al-abdu ila Allah. Ma yataqarrabu bihi al-abdu ila Allah min tasbihin wa tahmidin wa tahlilin wa takbirin wa du'a'in wa qira'atin lil Qur'an. In aka ce zikiri, ana nufin kuma wani zikiri, wannan muna magana akan zikiri ke bantacce wanda muke so mu yi magana a kansa, domin kalmar zikirin tana da faɗi. To irin wanda muke so mu yi magana a kansa, abinda ake nufi da shi shine abinda bawa yake neman kusancin ubangijinsa da shi na tasbihi subhanallah, da tahmidi alhamdulillah, da tahlili la ilaha illallah, da takbiri Allahu akbar, da addu'o'i ka roki Allah, Allah biya mun buƙata ta kaza, Allah ka yaye mun matsala kaza, wa qira'atil qur'an, da kuma karatun alqur'ani, yawan karatun qur'ani. Wannan shi ake cewa zikiri. To wannan zikirin yana da muhimmanci, matuƙar muhimmanci. Shi yasa a cikin shari'a ta alqur'ani ko a cikin alqur'ani, a cikin shari'a ta musulunci, babu abin da Allah ya yi umarni a yawaita shi sai zikiri. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Yace ya ku masu imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa, ambato mai yawa. Amma ilimi aka ce wa qur rabbi zidni ilma, ba a ce kasira ba. Sauran abubuwa da aka umarci mu yi ba a ce kasira ba, amma zikiri zikiran kasira. Wa sabbihuhu bukratan wa asila, kuma ku tsarkake shi ta hanyar tahmidi da tamjidi safe da yamma. Suratul Ahzab aya ta 41 zuwa aya ta 42. Wannan yana nuna mana muhimmancin zikiri, domin shi ne abin da Allah ya umarni cewa a yawaita shi. Muhimmancin sa na biyu, da shi zuciya take samun natsuwa. Allah ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ku saurara ku ji, ku saurara ku ji inji Allah, da zikirin Allah da ambaton Allah ne zukata suke samun natsuwa. Suratul Ra'd aya ta 28. Malamai suka ce zikiru abanna az-zikru fa zikru hayatul qulub. Zikiri shine rayuwar zukata. In kana son zuciyanka ta rayu, kamar yadda kai ma in kana son ka rayu dole ka ci tuwo, ka sha ruwa, ka ɗibi girki. To ita ba zuciya girkinta wanda za a ba ta ta ci ta rayu shine zikiri. Fa zikiru hayatul qulub, zikiri shine rayuwar zukata. Wa ghada'ul arwah shine karin rayuka, ruhinka. Kana tashi da safe, e ba shi karin safiya kafin kai ka je ka karya, karya masa da zikiri. Kana tashi kai sallah, ya azkar da ake yi na safe da yamma, azkar da ake yi da safe. Yanzu ka ba ruhinka kari, ya karya, sai ka ji ka cikin natsuwa. Sai kuma kai ma sai ka zo sai ka ba wa jikinka kari, sai ka ci dankali in dankali kake so, ko ka ci kaza in mai cin kaza ne, ko ka ci kwai, ko ka sha shayi. Bayan ka ba wa ruhinka, shi ma ya fara karyawa tukuna, domin shi ne kari.
Shine abun karin zukata, abun karin ruhu, wato ruhi. Wa anasul mu'mini fi khalwatihi wa jalwatihi, kuma shine natsuwar mumini a bayyanansa a lokacin da yake killace shi shi kadai da kuma a lokacin da yake cikin jama'a. Zikiri shine natsuwarsa. In kana kai kadai ita zikiri, sai ka ji ka samu natsuwa. In kana cikin mutane ma, dage da zikiri, sai ka ga ka samu natsuwa. Wannan kaɗan daga cikin abin da yake nuna muhimmancin zikiri kenan. Zikiri katanga ne daga shaiɗan, kariya ne daga sharrin shaidanu, aljanu da mutane. Shaiɗan ba ya da wani guri sai ya ga ya batar da 'yan adam. Burinsa kenan. Gaba ce ta samo asali tun daga zamanin Annabi Adam, tsohuwar gaba ce. Ba ya da wani buri sai ya ga kai ɗan adam, ɗan bani adama, ka ɓace, ka hallaka. To sai Allah ya sanya maka zikiri a matsayin makami da za ka ba samar wa kanka kariya da shi a matsayinka na mumini daga farmakin shaidan da kuma kaidinsa da makircinsa. Domin zai kulla maka gadar zare. Tsohon na farko dai tsohon malami ne, akwai ƙwarewa irin ta malanta, kuma tsohon ɗan bariki ne, akwai ƙwarewa ta bariki, ya daɗe a duniya, yana da dubarbaru da zai maka wayo. Kai ɗan jiya, ɗan bana bakwai, ya fi ka wayo, ya fi ka dubara. Ba ka iya kare kanka, kuma ba ganin sa ake yi ba, balantana ka yi masa kutufo. Inda ana ganin sa ne sai ka mazge shi, to ba a ganin sa. Ashe makami da za ka kare kanka daga farmakin shedan da makircinsa da yaudararsa shine mai zikiri. Ka dage da zikirarruka. A hadisi wanda Imamu Tirmidhi ya fitar da shi, Albani ya inganta shi, manzo Allah yake cewa: inna Allah amara Yahya ibn Zakariya bi khamsi kalimat. Allah ya umarci Annabi Zakariya dan Annabi Yahya dan Zakariya da wasu kalmomi guda biyar. Daga cikin kalmomin nan guda biyar za mu ɗauki guda ɗaya wadda ita ce mahallu shahid. Sauran guda biyar ɗin ka neme shi a karatunmu na Alwabilus Sayyib min al-Kalimi Tayyib. Muna yin shi a makarantar Ibn Taymiyyah a kowace ranar Talata, ranar Talata zuwa ranar Talata. To mun yi magana akan hadisin tun daga farkon sa har ƙarshen sa. Ka je ka nemi ƙarashin bayanin hadisin a can. Nan kaɗai za mu kawo muhallu shahid ne. Annabi Haya yake ce, ya ce wa mutanensa: wa amurukum an tazkurullah, ina umurtan ku ku dage da zikirin Allah. Fa inna misla kadhalika, ko fa inna misla dhalika kamathali rajulin kharaja al-aduwwu fi atharihi sira'an. Yace misalin mai yawan zikiri kamar misalin mutumin da ya fito ne makiya suka biyo shi a guje, suna neman sa ruwa a jallo su hallaka shi. Hatta ata ala hisnin hasini, har sai da ya zo kan wata ganuwa ingantacciya, wani bene, wani gida wanda ba wanda ya iya shigansa kuma ba wanda ya iya fasa shi. Fahtaraza nafsahu minhu, sai ya shige gidan, sai ya killace kansa. Ba za su iya shiga ba, ba za su iya fasa gidan ba. Kaga ya samu kariya kenan. To sai Annabi ya ce: kadhalikal abdu, to haka bawa yake, la yuhrazu nafsahu, la yuhrizu nafsahu min ash-shaytan illa bi dhikrillah. Ba zai iya kare kansa daga sharrin shaytan ba sai da zikirin Allah, sai da zikirin Allah sannan zai iya kare kansa daga shaytan. Ibn al-Qayyim yake cewa: adh-dhikru lil abdi bi manzilati al-hisni al-hasin alladhi yatahassanu bihi min ash-shaytan. Yace zikiri da bawa zai riƙe yana yi, matsayinsa ɗaya da wani ganuwa, wata katanga, wani bene ingantacce wanda mutum zai shiga ciki ya killace kansa daga farmakin shaitan. To haka zikiri yake. Wannan shi yake nuna mana muhimmancin zikiri. Daga falalarsa kuwa, shari'ar Musulunci ta bayyana mana falalan zikiri. Daga cikin falalansa yana samar wa zuciya natsuwa da yalwatuwa. Mun karanta aya: ala bi zikrillahi tatma'innal qulub. Mutane da dama da suke cikin damuwa, damuwar ta yaye ta dalilin yawaita zikiri da suke ta yi. Mutane da yawa da suke cikin baƙin ciki, Allah ya musanya musu wannan baƙin cikin ya dawo farin ciki ta dalilin dagewa da suka yi da zikirin Allah da yawan ambaton Allah. Ina fata an fahimta. Ashe yana sabar da natsuwa, yana yayi damuwa da baƙin ciki. Daga cikin falalan zikiri, yana tsare bawa daga sharrurruka. A hadisi manzon Allah ya ce: man qala hina yusbihu wa hina yumsi bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim salasa marrat lam yadurruhu shay'un. Manzon Allah ya ce duk wanda ya faɗa a lokacin da ya wayi gari ko yayi yammaci, Yace da sunan Allah wanda babu wani abu da yake cutuwa da tare da sunansa, ma'ana babu wani abu da in ya ambaci sunan Allah, ya riƙe sunan Allah, da yake cutuwa, ma'ana wannan abun ba wani abu da zai cutar da shi. Wa huwa samir alim, shi kuma Allah shine mai ji, al'alim, wanda yake masani. Fassaran zikirin kenan. Duk wanda ya faɗi wannan zikirin so uku, ya ji manzon Allah, to ba wani abu da zai cutar da shi har sai yamma ta yi. In ka faɗa har sai gobe ta yi, zikiri ne na gaba ɗaya. In ka faɗe shi wannan yinin, ba wani abu da zai cutar da kai. Lam yadurruhu shay'un, haka manzo Allah ya ce, ba wani abu da zai cutar da shi. Gobe kuma in ta yi ka sake faɗa. Wannan ba tsaro ba ne, wannan ba kariya ba ne? Bai fi maka laya ba, bai fi maka turare ba, bai fi maka karho ba, ko hayaki da za a baka ka hayaka, bai fi maka karho da za ka ɗaura a gindi ba kana yawo sai ka ce ɗan yaye, bai fi maka wannan matsalolin ba wanda ba su da asali, ba su da tushe daga Allah ko manzonsa? Lallai ya fi, saboda zikiri ne da ya fito daga baki mai tsarki, bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadisin Abu Dawud ya fitar da shi da Tirmidhi. Zikiri yana zama dalilin gafaran zunubi. Wannan da nassin hadisin manzon Allah ya ce ma qala subhanallah wa bihamdihi, duk wanda ya ce tsarki ya tabbata ga Allah hade da gode masa kawai, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Da Allah akwai wahala? Bai fi maka ita sangaya ayye na na sangaya, wannan bai fi daɗi ba? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, kawai kai ta maimaitawa mi'ata marra, ka faɗi hakan so 100, huttat khatayahu, to za a ya kankare masa dukkan zunubansa, wa in kanat misla zabadil bahr, ko da ko ta zanto daidai da kumfan teku, ko daidai da kumfan teku ne, sai an kankare masa wannan zunuban komai yawansa. Hadisi ne Bukhari da Muslim. Falalan zikiri na huɗu na ƙarshe da zan tsaya daga kai in shiga wata gaba shine Nailul ujuril azim, Nailul ujuril azima. Zikiri yana samarwa mutum da ladaddaki masu yawa, shi ma da nassin hadisin manzon Allah yake cewa kalimatani khafifatani alal lisani, thaqilatani fil mizani, habibatani ila rahmani, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Yace wasu kalmomi guda biyu masu saukin faɗa akan harshe, masu nauyi akan sikeli a ranar gobe kiyama, sannan ababen ƙauna a wajen Allah mai rahama. Kalmomi ne da Allah yake son su. Wane kalmomi ne? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kawai subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, kawai ka faɗi wannan. To wa'annan zikiruruwan suna nauye yadda ma'aunin mutum a ranar gobe kiyama. Wannan ya ishe mu mu fahimci falalan zikiri. Daga cikin zikiruruwa mafi muhimmanci wanda ya kamata a ce mun kiyaye su, akwai zikirin safe da yamma. Zikirin safe da yamma suna samarwa bawa kariya daga dukkan wani sharri, daga dukkan sharurruka. Tsafi ne aka nufo ka da shi, kambun baka ne wani ya maka, sihiri ne aka yi maka, wani makirci ne aka kulla maka, duk Allah yana tsallakar da kai in ka riƙe waɗannan zikiruwa na safe da yamma. In ka tashi da safe ka karanta ayatul kursi, kawai ayatul kursi, sannan ka karanta suratul ikhlas da suratul falaq da suratul nasi kafa uku kawai, so uku. Qul huwallahu uku, falaki uku, nasi uku, ayatul kursi kafa ɗaya, ikhlas, falaki, nasi so uku. Mutum ya karanta wannan, to suna zane masa kariya daga sharurruka. Sannan mutum ya riƙe wannan zikirin in zai iya, shi yana da ɗan tsawo kaɗan, wanda maza Allah yake cewa asbahna wa asbahal mulku lillah walhamdulillah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rabbi as'aluka khayra ma fi hadha al-yawm wa khayra ma ba'dahu, wa a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawm wa sharri ma ba'dahu. Rabbi a'udhu bika min al-kasali wa su'il kibari, rabbi a'udhu bika min azabin fi an-nari wa azabin fil qabri. Wanda zikirin yana Muslim, maza Allah, wato Imam Muslim ya fitar da shi a sahihinsa. Mutum ya nuna cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Mun waye gari mulki kuma ya waye gari na Allah ne.
Dukkan yabo ya tabbata ga Allah, ba abin bauta bisa cancanta sai Allah, shi yake da mulki, shine abin godiya, kuma shine mai iko akan dukkanin komai. Ya Allah, ina roƙonka alherin wannan yini da alkhairin da zai biyo bayansa, ina dai matsarin ka daga sharrin wannan yini da sharrin da zai biyo bayansa. Ya Ubangiji, ina neman tsarinka daga kasala da mummunan tsufa. Ya Ubangiji, ina neman tsarinka daga azabar wuta, ina neman tsarinka daga azabar kabari. Shi da ma'anar zikir. Da yamma kuma sai ka faɗa, sai da yamma zaka ce amsaina maimakon asbahana. Sannan in ka zo wajen rabbi inni as'aluka ma fi hazal yawmi, to tunda da yamma ne sai ka ce ma fi hadhihi al-laila wa khaira ma ba'daha, tunda laila muannas ne. To haka zaka yi har zuwa ƙarshe. Wannan zikiri yana da ɗan tsawo, zai ce ba zan iya ba, amma in ka san falal da take tare da shi zaka dage ka iya, tunda haka dage ka iya sangaya. Sannan akwai zikirin hasbi Allah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hasbi Allah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, wanda kawai ka faɗa so bakwai. Ya Allah, ka tsare ni, ba abin bauta bisa cancanta sai Allah, na dogara ga Allah, kuma Allah nan shine ubangijin al'arshin nan mai girma. So bakwai mutum ya faɗa so bakwai. Wannan yana ba wa mutum kariya, safe da yamma yana ba mutum kariya. Sannan akwai zikirin shiga bacci, shi ba ka karanta ayatul kursi. Sannan in ka zo za ka karanta falaki da nasi da kulhuwa, sai ka haɗa hannayenka haka, ka karanta kulhuwa uku, falaki uku, nasi uku. Kana iya yin ukun ukun, in ka gara ma ka yi kulhuwa, falaki, nasi, sannan ka dawo kulhuwa, falaki, nasi, sannan ka dawo kulhuwa, falaki, nasi, duk babu matsala. Kana yi kana tofawa, sai ka shafa jikinka duka. Sai ka kwanta gefenka na dama, sai ka karanta addu'a, sauran addu'o'i da ake yi. Akwai mai tsawo, akwai gajejjeru, suna nan su ma da yawa. Bismika Allahumma wada'tu jambi wa bismika arfa'ahu, fa in amsaktaha farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Shikenan ka kwanta. Ko ka karanta Allahumma inni aslamtu nafsi ilayk wa fawwadtu amri ilayk wa alja'tu zahri ilayk raghbatan wa rahbatan ilayk, la malja minka wa la manja minka illa ilayk, amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi rasulika wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Sai ka karanta wannan shi, in wannan, in wannan, duk wanda ka iya. Wannan katanga ce, kariya ce, har sahiya ta waye mala'iku za su zo suna maka gadi, ba abin da ya isa ya taba ka. Irin masu tiya cikin daren nan su kulla makirci ba zai shafe ka ba, matakar ka karanta wannan. In ka tashi da safe sai ka karanta bismika Allahumma amutu wa ahya. Bismika Allahumma amutu wa ahya, da sunanka ya Allah nake mutuwa kuma nake rayuwa. Sai zikirin shiga fita daga gida da zikirin shiga gida shi ma. Idan mutum ya shiga gidansa ko zai fita daga gidansa sai ya karanta wannan zikirin. In mutum ya yi zikiri lokacin shiga gida, shaidan zai ce wa mutanensa da iyalansa, to shikenan ku tashi, ba wurin kwana, babu abincin da za mu ci kuma. Kana karanta zikiri in ka shiga gidanka, kana shiga gida ka yi zikiri, to shaidanu za su watse su bar gidan, ba wurin kwana, babu abinci. In ka zo cin abinci kai bismillah kuma shikenan ka haramta musu abincin gidanka. Hadisi ne da Imam Muslim ya fitar da shi. Hadisi ne da Imam Muslim ya fitar da shi. Wannan abin da ya shafi wato zikirin, wato zikiri, muhimmancin zikiri in ka shiga gidanka. In zaka fita daga gidanka, akwai hadisin da Abu Dawud ya ruwaito shi, Imam Tirmidhi da wasu sa, daga Anas dan Malik, yana cewa man qala, ya'ani idza kharaja min baitihi, duk wanda ya ce lokacin da ya fita daga gidansa zai tafi kasuwa ko zai tafi wasu harkokinsa, ya ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Kawai bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Za a ce da shi hudita wa kufita wa wuqita, an shiryar da kai, an isar maka, an kare ka. Wa tanaha anhu shaytan, shaytan zai gushe ya bashi guri, ba zai iya kusa da shi ba. A wata ruwaya ta Abi Dawud da ya zo da wani ƙari sai ce fa yaqulu sultanun akharu li shaytanin kayfa laka bi rajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya. Kai ya ka iya, ya za ka yi da mutumin da an riga an tsare shi, an shiryar da shi, an isar masa, an tsare shi, ka isa ka taba shi? Wani zai ce wa shaidan wannan. Shaidan yana ganin ka balelansa bai isa ya taba ka ba, saboda ka karanta wannan zikirin. Idan zaka shiga gida akwai zikiri da yafi shahara wanda kowa ya san shi watakila, Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna, sai kai wa iyalanka sallama. Sai dai hadisin da ya zo da wannan zikirin da'ifi ne, hadisin bai inganta ba. Babu Abu Dawud ya fitar da shi a sunan ɗinsa daga Abi Malik al-Ash'ari radiyallahu anhu. Masu nakalto hadisi sun illanta hadisin game da isnadinsa, cewa isnadinsa munqati ne, isnadinsa ya yanke tsakanin marwaicinsa mai suna Shuraih bin Ubaid, wanda cewa bai ji hadisi daga Abi Malik ba. Kaga akwai inqita'i kenan. Daga cikin wanda suka rona hadisi akwai Imam Nawawi a cikin Al-Azkar, akwai Albani a cikin Da'ifu Abi Dawud, da kuma Al-Kalim At-Tayyib, da kuma Ibn Baz alaihim rahmatullah. Sai dai duk da wannan bai inganta ba, amma akwai barmakinsa. Abinda za ka yi in za ka shiga gidanka, sai ka yi bismillah kawai, shikenan. In ka shiga gida, za ka shiga gida, ka shiga da ƙafar dama, ka ce bismillah, shikenan. In ka shiga sai ka yi wa iyalanka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. A ina aka samo bismillah? Daga hadisin Jabir, hadisin da Imam Muslim ya fitar da shi. Ya ji manzo Allah cewa idza dakhala ar-rajulu baytahu fa zakara Allah inda dukhulihi wa inda ta'amihi qala ash-shaytanu la mabita lakum wala asha. Manzo Allah ya ce idan mutum ya shiga gidansa sai ya ambaci sunan Allah a lokacin shiga, ya ce bismillah, haka lokacin da zai ci abinci ya ce bismillah, to shaitan zai ce wa mutanen la mabita lakum wala asha, ba ku da gurin kwana, ba ku da abincin dare. Kenan ya wadatar da kai ka ce bismillah in zaka shiga. In ka shiga sai ka ce wa iyalanka assalamu alaikum. Ina fata fahimta. Ita kuma sallama an samo ta daga hadisi ko da kuma ayar Alqur'ani. Alqur'ani Allah ya ce fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Idan kun shiga wasu gidaje to ku yi wa kawukan ku sallama, wata gaisuwa ce mai albarka daga wajen, mai kyau daga wajen Allah subhanahu wataala. Da kuma hadisin Anas dan Malik, manzo Allah ya ce wa, yake ce masa ya bunayya idza dakhalta ala ahlika fasallim, ya kai dana, in ka shiga wajen iyalanka yi musu sallama, yakun barakatan alayka wa ala ahli baitika, zai zama maka albarka kuma ya zama albarka ga iyalan gidanka. Wannan zikirin shiga gida da fita gida kenan. Shi ma mutum zai samu kariya irin wannan hargitsi da iyali. Ka shiga gida mata ta firgice, idan ta su fito kuru-kuru, sai ka ce mayya kana magana tana mai dan maka, tana kumfan baki. In ka karanta wannan zikirin ba zai, Allah ba zai barta ta yi wannan ba, saboda ai shedani ne yake hura zuciyarta. In ka karanta zikirin shedanin suka watse, wannan tashin hankalin ba za ka same shi. Ko ka zo faɗar kishiya ne, in dai ka karanta zikirin ka kwantar da hankalinka, ba abin da zai faru. Na huɗu, zikirin cin abinci da abin sha. Shi ba wajen ci, in ka zo cin abinci ka yi bismillah, saboda hadisin Amr bin Abi Salama yake cewa na kasance yaro, kuntu gulaman fi hijri Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na kasance yaro a gidan manzon Allah, wa kana yadi tatishu fi sahfa, hannuna ina cin abinci yana yawo cikin kwano. Wa qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce ya gulamu sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Ya kai yaro, i bismillah in zaka fara cin abinci, sannan ka ci da hannunka na dama, sannan ka ci ta gabanka. Yanzu a ci abinci ana yin bismillah. Ina fata an fahimta. In mutum ya kare, akwai hadisi Abu Dawud, Tirmidhi, Ibn Majah, hadisi Mu'az bin Anas, wanda manzo Allah ya ce man akala ta'aman fa qala alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ya karanta wannan alhamdulillahi alladhi at'amani hadha, godiya ta tabbata ga Allah da ya ciyar da ni wannan abincin, wa razaqanihi, ya arzikta ni shi, min ghairi haulin minni wala quwwa, ba tare da wani dubara daga gare ni ba tare da ƙarfi ba, to an gafarta masa duk abin da ya gabata na zunubinsa. Na biyar, zikirin hawa abin hawa. Zamanin da muke ciki yanzu na hawa abin hawa ya zama ruwan dare. Ka fito da safe zaka je kasuwa, mashin ko mota, zaka yi bulaguro mota ko jirgi, shi ma akwai zikirin da ake yi. In ka hau sai ka yi bismillah, bismillahi, sai ka ce alhamdulillah, subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Sarki ya tabbata ga Allah da ya hore mana wannan wanda mu ba kasance waɗanda muke iya sarrafa shi ba, sannan mu zuwa ga ubangijinmu masu komawa ne. Sai ka ce alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanaka inni kuntu minadh zalimin, ko subhanaka inni zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. In ka iya karasawa hannan sai ka karasa. In ka riga ka hau, in dai niyyar ka bulaguro ne, sai ka karanta zikirin bulaguro. Allahumma inni as'aluka fi safarina hadha اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطوي عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إني أعوذ بك من وأثاء السفر وكابة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. Shi ba wannan zikirin yana ba wa mutum kariya dan ka roƙi Allah addu'a ga mammiya, ka ce Allah kana roƙonsa ya ba ku takawa da tsoron Allah a cikin wannan bulaguran, ya ba ku damar aikata abin da ya yarda da shi. Ya Allah, ka sauƙaƙa mana wannan bulaguran, ka naɗe mana nisansa. Ya Allah, kai ne abokin tafiya, sannan kuma kai ne mai mayewa iyalinmu a gida, mai kula mana da iyalanmu a gida. Ya Allah, muna neman tsarin ka daga wahalan bulaguro da munin abun gani da kuma munin komowa zuwa ga iyali da kuma dukiya. In ka dawo ne zuwa ga garinku, sai ka ce aibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamidun, sai ka ƙara da wannan bayan kayi wannan. Irin wannan azkar kin za su baka kariya, ba za ka ga mugun gani ba, ba za ka mugun ji ba akan hanya, har ka yi bulaguranka ka je ka dawo. Wannan bai fi maka laya ba, malam? Ka je makaranta da Allah, ka koma makaranta a koya maka wa'annan azkar. Na shidda, na kusa da na ƙarshe, shiga kasuwa. Ku 'yan kasuwa ne galibin ku. In za ka shiga kasuwa, kasuwa guri ne da ake tsammanin gafala, saboda guri ne na neman duniya, to akan gafala, zuciya ta gafala daga zikiri. To anan zikiri yana da falala. To manzo Allah ya koyar da mu mai zamu ce in zamu shiga kasuwa: La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu, biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Zikiri da ya ƙunshi kalmar shahada da tsarkake shi da bauta da tabbatar da rayuwa cewa shi ne mai kashewa, shi ne mai rayawa. Falalar wannan hadisin, in mutum ya karanta wannan zikirin, maza Allah ya ce duk wanda ya karanta shi lokacin shiga kasuwa, kataballahu lahu alfa alfi hasana, za a rubuta mishi lada miliyan 1, miliyan 1. Wa maha anhu alfa alfi hasana, kuma za a shafe masa lada miliyan 1. Za ka shiga kasuwa kawai, abin nan zunubi, za a shafe masa zunubi miliyan 1. Na yi na ɓanɓara ma, za a shafe masa zunubi miliyan 1, lada miliyan 1, a shafe zunubi miliyan 1. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, bi yadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in. Kawai wannan zikir, lada miliyan 1, a goge maka zunubi miliyan 1. Na bakwai na ƙarshe, to da munasabar aure ce, to ya kamata mu faɗi wannan zikirin. In an zo kusantar iyali, akwai zikiri da ake yi. An shar'anta wa musulmi idan zai kusanci iyalinsa ya nemi tsarin Allah, saboda wuri ne na sha'awa da shagaltuwa, kuma guri ne da ake neman samun kariya da kuma zuri'anka daga shaiɗan. Sai ka karanta bismillah, Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Ya Allah, ka ƙauratar da mu daga shaiɗan kuma ka tseratar da shaiɗan daga abin da ka arzikta mu da shi. Amfanin wannan zikirin, manzo Allah ya ce fa innahu in yuqaddar bainahuma waladun fi dhalik lam yadurruhu shaytanun abada. Idan har an kaddara samun ciki a wannan saduwar, to shedan ba zai cutar da yaron ba. Ka zo kana kiran yaro kana baba, ya zo ya tsaya maka yana maka wani kallo, to wannan Allah zai kare, zai kare shi. Allah zai kare ƴaƴanka daga faɗawa mummunar tarbiyya, mazansu da matansu, in dai kana karanta wannan zikirin lokacin saduwa. To kaga azkarkin suna da yawa, wannan misali ne kawai. To amma me yasa mutane suke gafala ba sa zikiri? Na farko akwai dogon guri, dogon guri na duniya, an shagaltu da duniya an manta lahira. Na biyu akwai shagaltuwa da duniya da wasa'il wa wasailut tawasul, kafafen sada zumunta wannan da muka yi magana, an shagaltu da su, wanda shi yake hanawa mutane zikiri. Sai ka ma manta da zikiri, kana Allah Allah ka kare sallah ka ɗauki salula, kana Allah Allah ka ɗauki salula, ina kaga lokacin zikiri? Azkar kin ma na bayan salloli ba a iya tsayawa a yi su, saboda ana so maza maza a ɗauki salula. Akwai jahiltar falalan zikiri. Wannan abin da muka faɗa na falalan zikirin nan a yanzu ɗan tsakurwa ne muka yi. Shekara guda muka yi muna faɗar falalan zikiri a karatun Wabilus Sayyib, har yanzu ba mu ƙare ba. Yanzu muna kan fa'ida ta 64 wanda Ibn al-Qayyim yake zanowa akan falalan zikiri. Akan falalan fa'ida ta 64, shekara guda muna faɗar falalan zikiri, har yanzu ba mu ƙare ba. Wannan ɗan tsakurwa ne muka faɗi falala guda huɗu. Falalan zikiri, ku je ku saurari karatu Alwabilus Sayyib.
Sannan abin da yake janyo rauni wajen azkar ɗin nan, raunin yaƙini game da tasirinsu. Wani gani yake ko ya karanta ba wani amfani da za su yi masa, shi ya fi gane malaya, ko a bashi rubutu ya sha, shi ya fi gane ma wannan. Ga abin da manzo Allah ya karantar da kai, kana zuwa kana neman wani abin da babu shi a Qur'ani, babu shi a sunna. Raunin yaƙini game da tasirinsu, sai ka ta ganin ba su da wani tasiri. Na gaba, abota daga falallun mutane. In dai abokinka ga falalle ne, zai ta jan kai da kai ka wajen bokaye, ba zai bari ka yi zikiri ba. Ci ai ba a tsayawa da wannan, ba ka tsaya sai yawon bakin ka, dole sai an tashi tsaye. Akwai wani boka ya wuce da can yamma yamma, don haka aikin sa kamar yanka wuka, ba zai bari ka yi zikiri ba. Na gaba, dogara da wa'annan bokayen, kana ganin su ne mafita, bayan cewa ba su ne mafita ba. Duk bala'in da yake damun al'umma a yau, kashi 50% na abin da ya jawo shi bokayen nan. Bokayen nan sharrun su yafi na yan fashi da makami, masu garkuwa da mutanen nan da ake ta neman ruwa a jallo, da masu kama mutane suna kidnapping ɗinsu, sharrun su bai kai na bokaye ba. Suna da sharri, amma gara sharrin bokaye da nasu, sharrin abin da gara nasu da na bokaye, sharrin su yafi sauƙi akan na bokaye. Iyakaci su raba ka da rayuwarka, su raba ka da dukiyarka. Boka fa, bayan ya raba ka da rayuwar da dukiyar, kuma sai ya raba ka da danginka, kuma sai ya raba ka da me? Imaninka, abu mafi tsada. Duk sharrin da yake faruwa da bala'o'i yana da alaka da waɗannan 'yan tsubban da bokaye. Sannan ga kasala wajen neman ilimi. Kalli 'yan gajajjerun zikirorukan ga, amma kaga mutum ba zai iya ba saboda kasala da rauni wajen neman ilimi da rashin sanin muhimmancin neman ilimi. Waɗannan matsalolin su suka taru suka janyo mutane ba sa son dagewa wajen zikiri. Hanyoyin da za su janyo ka dage wajen zikiri: na farko, ka je ka koyi azkarkin, kuma in ka tashi nema, ka nemi littafi tatacce ingantacce. Kar ka je a yi ta ɗura maka zikiruwa irin na bid'a, an gane? Kar ka je a yi ta ɗura maka, ka samu tatattun tsabtatattun wanda suka inganta, sai ka riƙa yi. Na biyu, ɗaukar littafin Hisnul Muslim da ire-irensa, ka karance shi, ka fahimce shi. Na uku, keɓance wa kanka lokacin zikiri da safe da yamma, ka keɓance wa kanka, kar ka bari salula ta shagaltar da kai a irin waɗannan lokuta. Na huɗu, ƙoƙarin koyar da iyalinka da 'ya'yanka da matanka azkar. Da safe in ka dawo daga masallaci, zauna tare da su a cikin falo, duk 'ya'yanka tashe su gaba ɗaya, ranka ta kafsu tasu, har uwar gida har ta tsakiya, duk a zauna, har amarya kar ta ce an barta a baya. A zauna a falo a yi azkarkin tare. Da yamma ku yi, da daddare ku yi, har su saba. Sannan na ƙarshe, shagaltuwa da sanin ma'anonin zikirin. Kowane zikiri da malam zai koya maka, to ya sanar da kai fassararsa. Kowane zikiri da za a koya maka, to a sanar da kai ma'anansa. Sanin ma'anar yana taimakawa wajen bawa abin muhimmanci. A ƙarshe, su zikiruruka ba wai lafuzza ba ne kawai da za mu riƙa maimaita su da baki kaɗai. A ibada ce mai girma zikiri. Sababi ne na samar da natsuwa da kwanciyar hankali. Shi yasa shari'a ta tsara shi. Akwai zikiri na sunna, akwai na bid'a. Irin wannan da ake ana rawa, ana tsalle, ana dukan ƙirji, ba zikirin manzon Allah ba ne. Irin wanda ake a hada da ganga, ana kadawa, ana kaɗe kaɗe, ana rairaye da sunan zikiri, ba zikiri ba ne wannan. Ba sunansa zikiri ba. Ba ko kun kira shi zikiri, ba sunansa zikiri ba. Zikiri shine wanda Allah da manzansa suka karantar da mu, irin wannan da muka yi bayani, wanda ake yin sa da lokutansa da kuma wanda ake yin sa cikin natsuwa, ba cikin hauka da firgici ba. Sannan abu na ƙarshe, abu da ya dace ga kowane musulmi ya mayar da zikiri ya zama abokin rayuwarsa safe da yamma, ya dawwama akan zikiri safe da yamma, zikirin bacci, zikirin cin abinci da dukkan sauran halayya da muka ambata da ma wanda ba mu ambata ba, don ya ci gaba da kasancewa a cikin kariyar Allah. In ya riƙe wannan, zai samu natsuwa da kwanciyar hankali. Kuna ganin mu kamar cikin farin ciki, sai wanda ya tsammana mana nan aje da maƙudan kuɗi ko da laba da ita. Zikiri ne. Duk wani ƙarfi da kuke ji yanzu na in na riƙe ka take zaka, in na riƙe ba ta game ba zai iya kuce. To wannan ƙarhin kawai na zikiri ne, ba ƙarhin tuwo ba ne. In ƙarhin tuwo da su labara ya hi da ƙarhin tuwo, amma sai in kada shi. Kaga ƙarhin na zikiri ne, saboda na hi su labara zikiri da yawa. Ina ba fahimta. Zo labara. To kaga ƙarfin na zikiri ne, lafiyar ta zikiri ce, alhamdulillah.
In dai ka riƙe zikiri, zaka zauna cikin natsuwa da kwanciyar hankali da lafiya da ƙoshin lafiya, alhamdulillah. Ku riƙe zikiri, za ku ga wannan sirri da nake muku bayani a kansa. Allah ya ba mu ikon riƙewa, ya samu daga cikin azzakirin Allah kathiran wadh-dhakirat. Allah ya raya zakatanmu da zikiri, tabbatar da mu akan da'a. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.